Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin gwaji kashi na biyu. A wannan darasin za mu gwada kanmu ne akan darussan da muke yi na Daily Word. Ba tare da bata lokaci ba, tambayoyin suna nan kamar haka. Aka ce ka zaɓi option mafi daidai daga cikin waɗannan tambayoyi da za a bayar guda huɗu. Tambayar farko tana cewa "I will dash dash dash", sai aka ce "rice and beans", ma'ana zan dash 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 shinkafa da wake. Option A ya ce cooking, B ya ce cooked, C kuma ya ce cook. Za ka zaɓi amsa mafi daidai a nan. Mun yi bayanin wannan a darussan da suka gabata na Daily Word. Sannan tambaya ta biyu na cewa "Why dash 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 sleeping?", ma'ana me yasa dash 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 sleeping? Sai muka ce option A yana cewa you are, B yana cewa are, C kuma yana cewa are you, sannan D yana cewa you. Ka zaɓi mafi daidai daga cikin waɗannan. Sai kuma tambaya ta uku wacce take cewa "She is looking at dash dash dash". A ya ce we, B ya ce me and he, C ya ce they, sannan kuma you a ƙarshe, mana option D. Tambaya ta gaba, ko kuma in ce tambaya ta huɗu, tana cewa "Dash dash dash can swim", ma'ana dash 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 kan yi iyo ko kuma kan iya yin iyo. Option A yana cewa us, sannan option B yana cewa he and her, sannan option C yana cewa they, sannan option D yana cewa them. Waɗannan tambayoyi biyu na ƙarshe, ma'ana number 3 da kuma 4, ko kuma in ce na uku da na huɗu, suna ɗaya daga cikin misalin tambayoyi da suka fito daga darasin da muka yi akan subject da kuma object. Sannan namba ɗaya da na biyu kuma daga sauran darussan. Amsa wannan tambayoyi guda huɗu yana ɗaya daga cikin abun da zai nuna mana cewa lallai kana biye da mu kuma kana fahimtar darussan da muke yi na Daily World. Idan kai sabo ne kuma kana sha'awan samun ilimin amsa irin waɗannan tambayoyi, za ka samu darussan da muka yi na Daily World ne a channel namu na YouTube mai suna My New Science School. Za ka samu waɗannan darussan da muka yi daga na farko har zuwa wanda muke a yanzu a playlist namu mai suna Daily World. Sannan idan kana da buƙatar ka riƙa samun wasu darussan da za su zo a gaba, za ka yi subscribing. Ganin waɗannan darussa zai sa ka samu ilimin iya amsa irin waɗannan tambayoyi. Idan ka iya amsa waɗannan tambayoyi guda huɗu, ka rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Sannan kuma idan za ka iya ba da bayanin yadda kai ka amsa su ko kuma dalilan da ya sa ka amsa su, za ka iya gaya mana a comment ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com ko kuma ka tura mana saƙon WhatsApp a wannan namba kamar haka. Da wannan ne ka ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.